Ya rage ga al'umma su zaɓi cancantattu, nagartattun 'yan takarkarin da suke da manufofi masu kyau, waɗanda sun gwada an yi sun yi a baya an gani, don ba a sarar mumini sau biyu a rami ɗaya. Matsalolin ƙasar nan suke fuskanta, kowa ɗanɗana kuɗarsa, jiki magayi. Ina ga sukuwa ta ƙare saura zamiya. Da amfanin shi mulkin dimokuraɗiyya kenan, wanda lokaci bayan lokaci akan yi zaɓe, wanda shine ginshiƙi a tushe kuma ɗaya daga cikin abubuwa mafiya muhimmanci a tsarin dimokuraɗiyya. To yau gashi Allah ya kawo mu gaɓar zaɓe da duk masu kokawa da matsalolin da suke da baibai da ƙasar nan, kowa ya san matsalar Najeriya matsala ce ta shugabanci. Hanyar samar da shugabanci nan shine hanyar zaɓe. Su kuma masu zaɓen su ne 'yan ƙasa. 'Yan ƙasan nan wanda suka cancanta suka kai shekarun matakin zaɓe, wanda tun daga 1969 zuwa yanzu mutane da dama suna kokawa akan irin tsarin da ake bi daga ita kanta hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. Mutane da dama sukan ɗora alhaki ga INEC akan ƙalubale na sahihancin zaɓe, amma mutanen sun manta da cewa su ma suna taka rawa wajen wato lalata tsarin dimokuraɗiyya da kuma tsarin zaɓen. Duk wanda ya sayar da ƙuri'arsa ya fito zaɓe ya zaɓi wanda bai cancanta ba, ko kuma aka ba shi kuɗi wani ɗan mata'i ko ɗan wani abun ya zaɓi wata jam'iyyar da ta cancanta, to shi ma ya taimaka wajen lalacewar al'amuran. Kuma mutane lallai wannan gaɓar kowa ya ji tsoron Allah. Dan ka yi zaɓe, Allah zai tambaye ka akan dalilin ka ka zaɓi ɗan takara kaza. Idan ma ka ƙauracewa zuwa zaɓen, ka zauna a gida ka ce ka yi fushi an shugabanni sun gaza, nan ma Allah zai tambaye ka akan zaman da kai, kuma ka taimaka wajen ƙara lalata abubuwa. Gyaran ƙasar nan da kuma gyaran al'amuran suka lalace, lallai sai mutane sun fito sun yi zaɓe cikin wayewa da kuma ilimi, ko musamman wannan gaɓar zaɓen 2023 nan da ya zama zakaran gwajin dafi, sabon salon zaɓe da ita hukumar zaɓe ta ƙasa ana ta fito da sababbin matakai. Amfani da wannan na'urar ta BVAS, kowa ya sani cewa ita wannan na'ura ta Bimodal Voters Accreditation System, duk wanda aka tantance iyakacin adadin, idan misali akwatin mutum 100 ne a cikin wannan akwatin, sai aka tantance mutane 70 aka yi accreditation ɗinsu. To bayan kuma an yi zaɓe sai aka ga wannan ƙuri'un sun hawar haka, an kai samu ƙuri'u 71 ko 100 ko 80 da sama da haka, dan za a soke wannan adadin kaɗai sai aka tantance su ne za su yi zaɓe. Idan ma hannun mutum ga masu ƙunshi mata, ga masu aikin ƙarfi maza ya ƙi tantance, akwai kuma face identification, za a tantance fuskar ka. Zaɓen nan ita daga ɓangaren hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta fito da matakan hana maguɗin zaɓe da arin gizo da wakaci watashi da kuma bakaci bakaci. Ya rage ga al'umma su zaɓi cancantattu, nagartattun 'yan takarkarin da suke da manufofi masu kyau, waɗanda sun gwada an yi sun yi a baya an gani, don ba a sarar mumini sau biyu a rami ɗaya. Matsalolin ƙasar nan suke fuskanta, kowa ɗanɗana kuɗarsa, jiki magayi. A wannan zaɓen 2023 muke fatan 'yan Najeriya ana samun wayewar kai, tunda musamman wannan dimokuraɗiyya tana ƙara samun ci gaba. Inda an ci ba jima da farfadowa daga annoba ta mulkin soja, mutane da dama sun manta da 'yanci na bil'adama, 'yanci na kai da kuma rawar da ya kamata taka a dimokuraɗiyyance. To yau gashi an kusan shekara 23 zuwa sama da haka ana mulkin dimokuraɗiyya, an yi zaɓe kusan sama sau biyar a Najeriya. To ana fata a wannan karan ta daga kafafen sada zumunta ga kullum kafafen yaɗa labarai, gidajen rediyo da talabijin da ana ta faɗakar da mutane, ƙungiyoyi masu zaman kansu irin namu, tarika na wayar da kan mutane. Kuma yau gashi babu zaɓen da aka yi shi a tarihin Najeriya da 'yan takarar daban-daban suke zuwa debate, wato muhawara. 'Yan takarar shugabannin ƙasa duk sun je sun yi muhawara a ƙasashen waje da kuma nan Najeriya. Kan takarar gwamna, 'yan takarar 'yan majalisu, ƙungiyar dama suna gayyato su, 'yan jarida kuma gayyato su a tuntuɓar su abubuwan da kowa ana jin manufofin shi. To a Najeriya ya kamata lallai a fara gane nagartattu, duk da cewa wasu za su zo a baka, wani zai zo maka da manufofi masu kyau, amma a aiwace ba zai iya aikata wannan ba. To ya kamata a Najeriya, kamar yadda ake ba da misali zaɓen Donald, wato Barack Obama na Amurka, wannan jawaban da ya gabatar, presidential debate da ya yi, ta ƙara nuna cewa lallai ya cancanci ya jagoranci Amurka. To ya kamata lallai 'yan Najeriya su fara gwada nauyi daga irin kalaman da ake 'yan takarkaru suke da kuma irin manufofinsu da irin abubuwan da suka yi a baya, sannan kuma su waye tare da su da kuma irin salon da suke bi na yaƙin neman zaɓe, domin al'amuran da suke faruwa a yanzu kowa ya sani cewa 'yan siyasa na sukan yaudari mutane da wasu ƙudurce-ƙudurce na wato na gaibu wanda ba su aiwatar da shi ba. Mutane a ƙarshe su sani cewa dimokuraɗiyyar ta ba su 'yanci. Makoma ƙasar nan tana hannun 'yan Najeriya. Idan sun yi zaɓe, sun zaɓi nagartattu, kuma kowa ya fito zaɓe, kada a haɗe hannu a ce a mulkin dimokuraɗiyya gaza, 'yan siyasa sun gaza. To idan muka ƙi fitowa mu yi zaɓe, to ma mun gaza, kuma sai Allah ya tambaye mu, mu ma mun ba da gudunmawa wajen ci gaba da lalace matsalar tsaro, matsalar zamantakewa, matsalar tattalin arziki, matsalar ilimi, komai da komai. Sai mutane sun fito sun yi zaɓe sannan za a samu magancewar wa'innan ƙalubalen.